Bayan samun sauyin gwamnati a jihar Zamfara daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara da Anka ya fito takara neman shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, inda al'umma da dama ke ganin ya cancanci wannan kujera bisa irin gudunmuwa da kuma juriyar da ya yi a cikin jam'iyyar ta PDP.
Ya sani idan da bakin sadda Matawalle ya zama gwamna zuwa yanzu, idan akwai magana guda wadda gwamna ya yi ya cika, to ya je ya zaɓe shi. Idan akwai wata magana guda wadda Matawalle ya ce zan yi kaza ya yi, to mun ba da dama a je a zaɓi Matawalle. Mu ba shanu ba ne sai mu zauna mu zama bayan wasu. So ina ba da shawara ga talaka, yanzu dai talaka ya sani, ba har sai an ce komai ba, ai jiki magayi. Salamu alaikum.
Tsohon ɗan majalisar Honorable Kabiru Yahaya Classic ya kasance ɗaya daga cikin jigo na kafuwar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda wannan ne ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa na tabbacin neman wannan kujera ta shugabancin jam'iyyar ta PDP. Ku danna mana subscribe a YouTube